Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa tun bayan da sojoji suka yi nasarar hamɓarar da mulkin shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammad Bazoum, wanda a yanzu sojoji ne suke riƙe da mulki ƙarƙashin jagorancin Janaral Abdurrahman Tchiani, wanda ECOWAS suke yi ruwa da tsaki suka dage lallai sai sun maiwa da Muhammad Bazoum mulkinsa. Zuwa yanzu a yau insha Allahu za mu kawo muku rahotanni guda huɗu game da abin da yake faruwa a game da lamarin. Rahoto na farko, ƙungiyar Tarayyar Turai ta gargaɗi sojojin mulkin Nijar ɗin da a game da lafiyar Muhammad Bazoum. Sannan kuma rahoto na biyu, za ku ji ECOWAS ta sojojin ECOWAS a taron da suka yi a yau sun tabbatar da cewa da yiwuwar su ɗauki matakin soja a kan Nijar. Sannan shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi alƙawarin duk wata ƙasa da ta a Afirka da ta yi ƙoƙarin za ta bijirewa maganganun Ingila da Amerika da sauran ƙawayenta, to Vladimir Putin, Rasha ta tabbatar da cewa za ta yi ƙoƙari wajen taimakawa wannan ƙasa. Sannan kuma insha Allahu za mu kawo muku bayanin da Sanata Shehu Sani ya yi wa 'yan jaridu game da taron da suka yi na nuna rashin goyon baya da harin da ECOWAS take ƙoƙarin ta kai wa Nijar, wanda ake ƙoƙarin a yaƙi, wanda ECOWAS tana ƙarƙashin shugaban ƙasar Najeriya, tana ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Waɗannan su ne rahotanni guda huɗu da muke da su yanzu, sai a gyara zama a ji cikakken rahotannin. Kafin nan, da Allah idan ka san farkon zuwanka wannan tasha kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Ga rahotannin na gaba haka. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta gargaɗi sojoji da ke mulki a Nijar game da lafiyar hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum, wanda ake ci gaba da tsare shi tun bayan yi masa juyin mulki a watan jiya, tana mai cewa lallai sojoji za su ɗanɗana kuɗarsu muddin wani abu ya same shi. Sannan a taron da hafsoshin sojojin ECOWAS suka yi a yau Juma'a, wanda shine karo na biyu bayan sun gudanar da wani jiya Alhamis, yau sun ci gaba. Hafsoshin tsaron ƙungiyar ƙasashen ECOWAS ɗin da ke kammala taronsu a yau a wannan ranar ta Juma'a a birnin Accra na Ghana na shirye-shiryen yiwuwar ɗaukar matakin soji kan ƙasar Nijar, inda suka amince da zaburar da sojojinsu na ko-ta-kwana a matsayin hanya ɗaya tilo ta maido da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar Nijar. Hafsoshin tsaron sun mayar da hankali kan ɗaukar matakin soji domin maido da hamɓararren shugaban Nijar Mohamed Bazoum kan kujerarsa muddin sojojin da suka yi juyin mulki suka ƙi amincewa da zama a teburin sulhu. Ko shakka babu muddin dukkanin hanyoyi suka gaza, ta jajirtattun dakarun ƙasashen yammacin Afirka da suka haɗa da sojoji da wani ɓangare na fararen hula a shirye suke su amsa kira zuwa ga filin daga, inji Abdel Fattah Musa, kwamishinan tsaro na zaman lafiya na ECOWAS. Kodayake babban jami'in na ECOWAS ya ce har yanzu suna ba wa diflomasiyya dama kuma za a.
Kuma zaɓi ya rage ga sojojin Nijar. Taron kwanaki 2 da ya fara a jiya Alhamis har izuwa yau ɗin nan da aka gudanar, jagororin juyin mulki na Nijar sun yi biris da umarnin da ƙungiyar ECOWAS na ganin sun mayar da mulkin ga fararen hula tare da sakin shugaba Mohamed Bazoum da tare da sakin shugaba Mohamed Bazoum. Rahotanni sun bayyana cewa hafsoshin tsaron na ƙasashen ECOWAS sun miƙa wa sojojin Nijar dukkanin tayin ganin an warware matsalar cikin salama ba tare da ɗaukar matakin soja ba. Ana tsaka da wannan taro ne kuma shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya miƙa buƙatar ganin an yi dukkanin mai yiwuwa wajen dawo da mulkin farar hula a ƙasar ta yankin Sahel, lura da wahalhalun da jama'a ke ciki. Shi kuma shugaban ƙasar Rasha, ana tsaka da wannan dambarwa, shi kuma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fito ya bayyana cewa duk ƙasar da ta yarda za ta raba gari da ƙasashen yammacin duniya irin Amerika, Faransa da Ingila, a shirye yake na ya ce a shirye nake na haɗa kai da su. Rasha za ta taimaka musu wajen ganin sun kai ga gaci. Duniya ba za ta ci gaba ba idan Amerika da Ingila da ƙawayensu suna numfashi yadda suke so. Wannan saƙo ne daga shi shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Sannan rahotonmu na gaba, insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da Sanata Shehu Sani a hirar da yi da 'yan jaridu, inda ya sanarwa da 'yan jaridu matakin da suka ɗauka game da taron da suka gudanar na ƙin yarda da Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci kaiwa Nijar hari, wanda ake ƙoƙarin fafata yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya. Ku kasance da mu yanzu don jin cikakken bayanin Sanata Shehu Sani.
Na farko dai, a yau muna wannan taro ne a birnin Kano, a gidan Malam Aminu Kano. Mahimmancin wannan taro shine tattaunawa kan halin da ƙasar Nijar ta samu kanta a ciki da kuma abubuwan da su ƙungiyar ECOWAS take yi, musamman a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasar Najeriya Ahmed Bola Tinubu. A wannan taro da muka yi, mutane da yawa sun ba da nasu ra'ayyuka game da abubuwan da ya kamata, amma abu mafi mahimmanci a gare mu duka shine mu sani cewa ƙasar Nijar ƙasa ce mai 'yancin kanta. Ba wai don saboda tana ƙarƙashin ECOWAS kuma za a tilasta mata abin da ba ta so. Na biyu shine ba mu goyon bayan yaƙi da shi shugaban ƙasa Bola Tinubu yake so ya jagoranci ƙungiyar ECOWAS a kan jamhuriyar Nijar. Don a irin ganinmu, ga dukkan alamu da Faransa da Amurka su suke tilasta ma shi wannan shugaban ƙasa namu da kuma ECOWAS mu ɗauki wannan mataki. Na huɗu shine, idan aka ce za a ɗau matakan yaƙi tsakanin ECOWAS da Nijar, to za a sa wannan yammacin Afirka cikin tashin hankali da yaƙin basasa da tarzoma. Kuma a matsayinmu na 'yan ƙasa zai shafe mu, musamman ma jihohin da suke iyaka tsakanin Nijar zuwa da Najeriya. Wani abu kuma da muka duba muka gani shine babu wani doka a cikin tsarin ECOWAS da ya ba wata ƙasa dama ta yi amfani da soja wurin murƙushe wata ƙasa saboda an kafa gwamnatin mulkin soja. Duk da an ce demokuraɗiyya ake yi, amma idan za a dawo da demokuraɗiyya, akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi a ciki, kuma babu maganar yaƙi.
A ko da Najeriya ta shiga ƙasar Sierra Leone da Liberia a shekaru 30 da suka wuce, an samu goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya, Majalisar Tsaro na wanda suka ba da dama a yi haka. A wannan lokaci babu shi. Abin da muke so mu jawo hankali da wannan taro da muka yi shine, na farko, idan shugaban ƙasa ya tada yaƙi tsakanin ECOWAS da ƙasashen ƙasar Nijar, shine wannan yaƙi za a yi tsakanin Najeriya ne kawai da Nijar, saboda babu sauran ƙasashe irin su Togo, irin su Cote d'Ivoire da Ghana, ba su da wani ƙarfin soja ko isasshen kuɗi da za su yi wannan aiki. Sannan kuma abin da muka lura da shi shine, ai su ECOWAS suna kallo mafi yawancin lokaci demokradiyya ke taɓarɓarewa, ana maguɗin zaɓe, mutane na hawa kan mulki, ana keta 'yancin ɗan adam, ana cin mutuncin mutane da sunan siyasa, ba sa sa baki. Amma sai an yi mulkin soja, sai soja sun zo, sannan kuma a ce ana cece kuce. Kuma abin da muka duba muka gani shine, ai an yi juyin mulki a ƙasar Gini, an kuma yi a Mali, an yi a Burkina Faso. Me yasa su ba a musu amfani da ƙarfin soja wurin murƙushe wayannan ba, sai jihar Nijar? A wannan taro da muka yi, muna so mu nuna ma duniya gaba ɗaya cewa wannan abu da gwamnatin Najeriya ko shugaban ƙasar Najeriya ko da ECOWAS suke ba tare da yawun 'yan Najeriya ba, don ba mu so a tarihi da ke tsakaninmu, al'adu da ke tsakaninmu, danganci na addini da ke tsakaninmu da Nijar ya lalace, ya gurɓace saboda wani mataki da shugaban ƙasar Najeriya yake nema ya ɗauka wanda bai yi daidai da ra'ayin mutanen ƙasar ba. Daga ƙarshe, abin da za mu duba mu gani shine, idan su Amurka da Faransa da suke da sojoji a cikin Nijar ba su iya hana juyin mulki ba, ba su kuma iya dawo da shi tsohon shugaban ƙasar ba, mu ne suke so mu shiga cikin wannan yaƙi mu? Kaga ko bai kamata ba. In za a yi wannan yaƙi, da kuɗin mu za a yi. In za a yi wannan yaƙi, da rayuwar mutanen mu za a yi. In za a yi wannan yaƙi, zai shafi mu. Saboda haka ra'ayin mu ya zama dole. Kuma a wannan taro muna godiya ga Majalisar Dattijan Najeriya da ta amincewa da shi ƙudurin da kuma neman a ba shi izini ya kai ma ƙasar Nijar farmaki. Dan abin da muka lura shine, a wannan taro da ita ECOWAS ta yi a nan a Abuja, ta fito da abubuwa da yawa, amma abin da ya mamaki abu guda biyu. Na farko, sun ce a buɗe suke a tattauna don a samu maslaha. Na biyu kuma, suna shirya dakaru na shiga yaƙi. Babban kira, kada shugaban ƙasa Tinubu ya sa ma cikin yaƙi. Kada shugaban ƙasa Tinubu ya zama ɗan barandan Faransa da Amerika. Kada shugaban ƙasa Tinubu ya birkita mana ƙasa, ya lalata dangantakar tsakaninmu da mutanen Nijar. Wannan shine makasudin wannan.
To, wannan shine rahotannin namu na yanzu a halin yanzu. Insha Allahu za mu ci gaba da ƙoƙarin kawo muku duk abubuwan labaran da duk abubuwan da yake faruwa ta ingantattun hanya da yardar Allah. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da suke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.